Assalamu alaikum mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. A yau za mu yi bayani ne akan auren mai suna Sani da mai suna Khadija. Duk mai suna Sanin da ya auri Khadija, to insha Allah zai samu buɗi da ɗaukaka fiye da tunani, zai samu bunƙasan arziki, zai samu dukiya mai yawa. Musamman a ce yana kasuwanci, to insha Allah zai samu ɗaukaka fiye da inda yake tunani. Mutum a ce yana kasuwanci, auren ma daman 'yan kasuwa ne. Sannan kuma kafin da ya yiwu ana shan gwagwarmaya, to amma in bayan ya yiwu insha Allahu abubuwa zai ƙara buɗewa. Wani kuma kafin ma yiwun zaka ga ana ta rashin lafiya, jarabawa kala kala. To amma dukka a damu, a ci gaba, a jure. Wani kaga ya zo mai da rashin kuɗi, to da zaran ta fara haihuwa kuma sai ka ga, musamman a ce na kasuwanci, sai ka ga ana wani ina yake samun kuɗi, a rasa, kai kanka za ma ka rasa ta ina kuɗi yake zuwa. Wannan yaddan Allah ce kuma mahaɗin arzikinka ce, sai a lallaɓa a zauna lafiya. Sannan kuma ana samun yara masu albarka a cikin wannan aure. Akwai zuriya masu albarka, mafi yawanci ma sun fi zuwa maza. Lallai kam wasu kuma za ga an sami miss, wani kuma Allah ya ikonsa sai ga sun zuwa mata ɗin, amma dai mafi rinjaye sun fi zuwa a maza. Sannan masu buƙatar a bincika musu nasu aure don su gane wani kalan aure ya kamata su yi don samun buɗe da ɗaukaka, za su iya tuntuɓar mu, ko masu buƙatar a gaya musu sana'an da ya kamata su yi don samun buɗe da ɗaukaka, za su iya tuntuɓar mu, ko masu buƙatar a gaya musu garin da ya kamata su je neman kuɗi ko ƙasan da ya kamata su je neman kuɗi don samun buɗe da ɗaukaka, za su iya tuntuɓar mu. Sannan kuma masu buƙatar su san wani course ya kamata su yi a karatu don samun ɗaukaka a ciki, don su samu aiki ko kuma su inganta sana'o'insu, insha Allah su ma muna fiddawa. Sannan kuma masu buƙatar fassarar tafin hannunsu za su iya gaya mana zanensu ta waya, mu gaya musu damuwansu, ko kuma su turo mana ta WhatsApp, insha Allah za mu gaya musu me damuwansu, mu ba su mafita. Sannan kuma masu buƙatar fassarar mafarki su ma za su iya tuntuɓar mu. Sannan kuma masu buƙatar ɗaukaka da bunƙasan kasuwa da dai duk matsalolin da suke ciki, muna da zobuka dai da magunguna da abubuwa dai duka muna babbadawa. Akwai na zobe mai aiki ɗaya ɓangaren kariya, akwai mai ɓangaren kariya da farin jini da kwarjini, akwai kuma mai aiki 100 ba ɗaya. Lallai kam yana da dai abubuwa da yawa na al'ajabi da ɗaukaka. In mawaƙi ne zai samu fasaha da ɗaukaka, in malami ne zai samu fasaha da ɗaukaka shi ma, in ɗan kasuwa ne za a tara dukiya da ɗaukaka, in mai harkan fim ne shi ma zai samu shuhura. Ayyukansu dai yana da yawa, ba zai faɗu duka ba. Sannan masu fama da jinya kowane iri ne, insha Allah za mu iya scanning da taurari mu gane me damuwar mutum, insha Allah kuma za mu gaya mai ga maganin damuwan nasa ko ga yanda zai je, in ma asibiti ne ko na gargajiya, in ta wajen mu ne dukka, kowane irin cuta ne insha Allahu inda mafita za mu gaya mai. Musamman masu fama da cutar HIV, paralyze da dai manyan cututtuka, insha Allahu wannan shine. Wassalamu alaikum.